Alaikum masu kallon mu, ga labaran al'umma tare da ni Khadija Sani Ibrahim. Farko ga muhimman kanunsu. Majalisar Dattawa ta tantance manyan hafsoshin sojin Najeriya. Rundunar 'yan sandan Najeriya za ta aike da 'yan sanda 45,000 don kula da zaɓe a Anambra. An cire Najeriya daga cikin ƙasashen da rashawa ta yi wa katutu. Shugabar Tanzania Samia Suluhu ta kaɗa ƙuri'ar zaɓe a Tanzania. Ga cikakkun labarin. Majalisar Dattawan Najeriya na aikin tantance manyan hafsoshin sojin ƙasar wanda shugaban ƙasa Bola Tinubu ya zaɓo domin jan ragamar ɓangaren tsaro na ƙasa. Manyan hafsoshin sojin sun isa harabar majalisar da misalin ƙarfe 10 zuwa 11 na safe. Da farko majalisar ta bayyana cewa za ta gudanar da tantancewar ne a mako mai zuwa. Sai dai daga baya ta yanke shawarar matso da tantancewar zuwa yau Laraba. Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya a jiya Talata ya ce akwai buƙatar gaggauta tantancewar shugabannin tsaron domin ba su damar ci gaba da gudanar da ayyukansu. A ranar 24 ga watan Oktoba ne Shugaba Tinubu ya gudanar da sauye-sauye a jagorancin ɓangaren tsaro, inda aka sauya hafsin hafsun ƙasar Christopher Musa da Laftanar Janar Olufemi Olatubosun Oluyede. Hakanan shugaban ya naɗa Manjo Janar Abdulwahid Shu'aib a matsayin hafsin sojin ƙasar, da Air Vice Marshal SK Aneke a matsayin hafsin sojin sama, sai kuma Rear Admiral Idi Abbas a matsayin hafsin sojin ruwa. Babban Sifetan 'Yan Sandan Najeriya, Kayode Egbetokun, ya amince da aike jami'an 'yan sanda 45,000 domin bayar da tsaro a lokacin zaɓen gwamnan jihar Anambra da za a yi a ranar 8 ga watan Nuwamban shekarar 2025. Egbetokun, wanda kwamishinan 'yan sanda mai lura da dakarun kai ɗaukin gaggawa, ya bayyana hakan ne a jiya Talata a lokacin wata ganawa da kwamitin haɗin gwiwa tsakanin hukumomin da aka gudanar a shalkwatar hukumar zaɓen ƙasar da ke Abuja. Babban sufetin 'yan sandan ya ce jami'an da za a tura za su tabbatar da tsaro kafin zaɓen da lokacin zaɓen da ma bayan zaɓen. Ya ƙara da cewa za a fara tura jami'an ne tun daga 1 ga watan Nuwamba domin kawar da duk wata barazana ga zaɓen. Egbetokun ya kuma ce baya ga jami'an 'yan sanda akwai sauran hukumomin tsaron da za su taka rawa a zaɓukan da suka haɗa da na farin kaya, DSS da rundunar tsaron fararen hula da Civil Defense da sojoji. Cibiyar da ke sanya ido kan al'amuran kuɗaɗen tsakanin ƙasashe ta cire sunayen ƙasashen Najeriya, Afirka ta Kudu da Burkina Faso da kuma Mozambique daga cikin ƙasashen da ake aiwatar da mummunan aiki. Cibiyar, wadda ke gudanar da binciken ƙwaƙƙwaf kan yadda ake hada-hadar kuɗaɗe tsakanin ma'aikatun gwamnati da hukumomi ko kuma cibiyoyin gwamnati, ta ce duk da cire waɗannan ƙasashen cikin baƙin littafi, za a ci gaba da sanya idanu a kansu. Cibiyar ta ce bayan binciken da jami'anta a ƙasashen suka gudanar, sun gano ci gaban da aka samu a ƙasashen da kuma ƙarfin da hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa na ƙasashen suka samu. Da take jawabi, shugabar cibiyar Alisa De Anda Madrazo ta ce cire sunayen ƙasashen ci gaba ne kuma ya zama tarihi ga nahiyar Afirka baki ɗaya. A cewarta, an cire Afirka ta Kudu ne bayan rawar da ta taka wajen rage yawan kuɗaɗen da ake hada-hadarsu ta ɓarauniyar hanya don ɗaukar nauyin ta'addanci, yayin da Najeriya kuma ta samu nasara wajen haɗa kan hukumomi da ma'aikatun gwamnati don yaƙi da matsalar. Ita kuma Mozambique ta sami wannan nasarar ne bayan da ta haɓaka ɓangarenta na musayar bayanan aikata laifuka Almundahanar kuɗaɗe tsakanin hukumomi da suka dace, inda ita kuma Burkina Faso ta yi ƙoƙari wajen tsare lalitar gwamnati daga 'yan harambe. An shawarci magidanta da su riƙa amfani da iskar gas wajen girki domin sauƙin shi, su kuma guji saran ɗanyen ice domin kaucewa aukuwar kwararowar hamada. Alhaji Yahaya Idris masanin canjin yanayi a Najeriya ne ya bayyana hakan a zantawarsa da manema labarai. Wakilinmu Ado Yaro Gashuwa na ɗauke da cikakken rahoton.
Da yake yin ƙarin haske, masani a kan canjin yanayi a Najeriya, MD na kamfanin Nana Antete Oil and Gas a Najeriya, Alhaji Yahaya Idris, ya ce tabbas yin amfani da iskar gas wajen girki yana da matukar muhimmanci domin kaucewa gurbatar yanayi da kuma sauƙi ne ga mata wurin yin girke-girke, zai rage barazanar yawaitar illar da hayaƙi ke yi wa mata masu girki.
Kokari a ga a dawo ana amfani da wannan shi gas don ya zama shi ya fi sauƙi, ya fi arha, ya fi kuma friendly to na environment. Ba sai ka je ka da kun itace yau kun sare nan, gobe kun sare can, gobe ka je ka samu duk itace yanzu duk jeji inda za ka samu cewa jeji babu gaba ɗaya, domin an sa pressure akan itace. Yanzu mun riga itace gaba ɗaya babu, babu jeji. So wannan gas ɗin nan da amfani da wannan shi iskan gas wannan ya zama more simpler for everybody, kuma is more cheaper for everybody, ya zama cewa ya fi sauƙi. So muna kiran masu gida, kuma za mu ce iyalai su yadda su rungumi wannan shiri na amfani da gas akan shi itace.
Alhaji Yahaya, MD na Nana Antete Oil and Gas Nigeria Limited, ya sake jan hankalin jama'a da su guji saran ɗanyen itace domin kaucewa kwararowar hamada.
Sensitization tana kiran mutane, tana ce musu cewa a sai a yi amfani da wannan gas, a yi amfani da, a rage saran itace, a rage wannan duk wa'annan duk abin da gwamnati take yi. Amma a yanzu har yanzu gwamnati bai kamata a ce gwamnati ta yi haƙuri ba, ta sayo wannan silinda din. Ita ce the first abin da wanda shi talaka wanda ba zai iya siya din ba yake gani kamar investment din yana da wahala a gare shi. Idan gwamnati za ta samu tana siyo wannan silinda din, idan dan for sustainability, kar a ce cewa an baka kyauta. In an baka kyauta ma wani ba zai san me amfani shi ba. Amma in a kasuwa din da ake siyo shi, in an siyo shi ana siyo da shi 20,000 ne, sai gwamnati ta siyo shi, sai su ce in kana da 7,000 a baka shi. Ya danganci capacity ɗin gida ɗin da kuma girmansa. Amma gida ɗan ƙarami wanda baka bai kai, akwai samari gwauraye wanda suke aiki amma kuma ba su bar gurin iyayensu sun zo suna wani gari suna aiki. To kaga za su so su yi ma kansu, su girki da kansu, ko maza ko mata haka suna amfani da wannan 3 kg ya ishe shi.
Matashi Bunu Bukar, ƙwararre a kan iskar gas, manaja na Nana Antete Nigeria Limited, ya shawarci dukkanin magidanta su kasance masu amfani da wannan iskar gas domin sauƙi da kuma rage raɗaɗin yanayin da ake ciki.
Ina kira da mutane, gaskiya gas yanzu a zamanin da muke ciki, gaskiya gas ɗin ya fi sauƙi a kan itace da gawayi. Amma kuma mutane ba sa fahimta, da yake suna ji ana gas yana da hadari, gas yana da hadari, suna jin tsoronsa sosai. Amma yanzu haka da muke ciki, gaskiya gas ɗin ya fi sauƙi akan itace da gawayi, duk gas ɗin ya fi sauƙi.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Shugabar ƙasar Tanzania, Samia Suluhu Hassan, ta kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasar. Zaɓen na gudana ne a duk faɗin ƙasar, ciki har da yankin Zanzibar, inda fiye da miliyoyin masu rijista ke sa ran kaɗa ƙuri'a. Shugabar ƙasar na cikin jerin mata uku da ke fafatawa a zaɓen shugaban ƙasar, inda suke gwagwarmaya da sauran 'yan takarar 14 daga sassa daban-daban na ƙasar. Shugabar, wadda ke cikin jam'iyyar CCM, na neman ci gaba da shugabanci bayan karɓar ragamar mulki a zaɓen da ya gabata.
Zaɓen ya gudana ne a yayin da wasu jam'iyyun adawa suka nuna rashin jituwa kan shiga zaɓen. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau kenan, amma kafin na yi sallama da ku, bari na tuna muku da muhimman kanunsu. Majalisar Dattawa ta tantance manyan hafsoshin sojin Najeriya. Rundunar 'yan sandan Najeriya za ta aike da 'yan sanda 45,000 don kula da zaɓe a Anambra. An cire Najeriya daga cikin ƙasashen da rashawa ta yi wa katutu. Shugabar Tanzania Samia Suluhu ta kaɗa ƙuri'a a zaɓen Tanzania. A madadin abokanan aiki, sai ni da na karanta, Khadija Sani Ibrahim, nake ce da ku ma'assalam.